Allah yayi abu wani ya ce a'a, waye shi wannan wani, waye shi? Yau ko gwamnan Kano yayi abu a Kano wani ya isa ya daga masa tsaya tsaye dai shi ya ga dama. To ballantana ubangijin sammai da ƙasai yayi abu wani ya ce a'a, babu shi. Wannan maganar babu ita, ƙarya ce, babu ita. Ba wani shehi da ya isa. Waye ma shi? Waye ma shi har da Allah zai yi abu wai a ce wai wani shehi ya yi kaza? Shehun me? Waye shehi? Yanzu wata waƙa a satin nan da nake ji, abin mamaki. Ka san in dai mutum zai yi shirka, farkon abin da yake fara yi haukacewa, sai ya haukace sannan yake shirka. Wani shehi cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya ana ce da shi Miskinu. Miskin, kalmar miskin me take nufi da Larabci? Nakasashe, tawayayye, gajiyayye. Shi yasa gurgu ko kuturu ma a Hausa me ake ce masa? Musaki. Amma wai waƙa ake cewa wai miskinu dan Allah ka yaye matsaloli, saboda bai ma san sunan da yake faɗa ba. Nakasashe ka yaye matsaloli. To ya za a yi nakasashe yaye matsaloli banda mahaukaci? Saboda ba yadda za a yi kai shirka sai ka fara zama mahaukaci. Waƙa fa ke na ga Malam Alkanawi ya sa ta yana magana, ya ce wai wannan shehu ma an mai da shi Allah. Nace abin dariya, banda ma mahaukata ne suna ce masa nakasashe ka yaye matsaloli, miskini dan Allah ka yaye matsaloli. Ya za a miskini ya yaye matsaloli? Ka kai da kanka fa ka ce shi kansa a matsala yake, ta zai yaye? To ba a shirka sai an haukace, saboda in dai mutum yana da lafiyayyen hankali ma ba zai yi shirka ba. Ya za a yi ka kwatanta Allah mahalicci da bawa nakasashe, gajiyayye, ƙasashe, wanda halittarsa aka yi, yana rashin lafiya, yana bacci, yana fitsari, yana kashi, uwa ta haife shi, sauro ya ciji banza, ya mari kansa da kansa in sauro ya gasa masa cizo. A wannan shi zaka kwatanta da ubangijin sammai da ƙasai? Afaman ya khaluqu kaman la ya khaluqu afala tadhakkarun? Yanzu wanda yake halitta yayi daidai da wanda baya halitta? Ba ku da hankali, ba ku da tunani? To da haka wannan kalmar lalle abin a mai da hankali akan ta ne. Babu wani da Allah zai yi hukunci ya ce ba haka ba, babu shi, babu shi. La ahada yatasarrafu, ba wani da yake yin gaban kansa, fa yughayyiru ma qadallahu ko ma qadahu Allah wa qaddarahu, har ya canja abin da Allah ya hukunta ko ya zartar, babu shi. La radda li qada'ihi, ba wanda ya isa ya juyar da hukuncin Allah. An gane ko? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala in yayi abu ba wanda ya isa ya canja, ba wanda ya isa ya sauya, ba wanda ya isa ya tayar da abin da Allah madaukakin sarki ya gina na hukunci. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, kamar yadda ya faɗa, Allah shi ke hukunci, babu mai bin diddigin hukuncin Allah. Fala ahada yanqusu shay'an min qada'illah, ba wani wanda ya isa ya tauye wani abu na hukuncin Allah, wala yazid ko ya ƙara shay'an na wani abu abadan har abada. Hadha shay'un qudiya minhu wantuhiya, wannan al'amarin an gama da shi kuma an ida. Duk abin da kaga yana faruwa na abin da Allah ya kaddara ba fa yanzu yake yi ba, tuni ya gama, lokaci kawai ake jira. Idan ka ji an ce wane ya mutu, daman an riga an gama zartar da ranar da zai mutu da ajalin nasa da abin da zai ja mutuwar, lokaci kawai ake jira. Ta wani mawaki yake cewa ai shi ɗan adam da kake gani kamar tuwo ne. Shi tuwo da an dafa ya zama kashi, da an dafa tuwo ya zama me? Kashi. Ko a ci ko a zubar, duk abin da aka yi da shi kashi ne. To da haka ɗan adam wuyarta a haife shi, da an haife shi an gama da shi, an gama da shi. Ta wani malamin mu mai fasaha yake cewa shi ɗan adam kamar suya ƙosai ne. Yace da an dama an dama ƙullun shine an haife shi, a shine an ɗauki cikin sa kai. Yace to da an sa shi toyi, ya ce to an gama da shi. Yace to ni ɗin nan da kuke gani yanzu na riga na yi coyi, kawai yanzu abin da ake jira a sa a yaji a ci. Ma'ana in fa aka riga aka haife ka, ko yaushe ka mutu fa lokacin ka ne. Kar ka tsammani wani wai jiran lokaci ake, a yanzu an haife mu bari ba wani an haife ka magana ta ƙare. Da an haife ka numfashi ɗaya kai ka koma ka cire banka.
In kaga ka daɗe baka cinye lokacin da aka ɗiban maka ba ne, kuma daɗewar ba ta sa lokacin ya ƙi zuwa, zai zo ko ba daɗe ko ba jima. Da haka duk al'amarin Allah da kake ganin yana wakana ba sabon lamari ba ne, al'amari ne wanda tuntuni Allah ya riga ya gama shi, lokacin kawai ake jira ya faru. Shine Bahaushe zaka ji yana cewa Allah baya sabon aiki. Allah baya sabon aiki. Tun kan yi halicci duniya da shekara 70,000 ya tsara abin da zai faru a cikinta, kawai ya ƙyale ta take tafiya. Zaka kowane lokaci abin da Allah ya kaddara ne kawai da yayi lokacinsa yayi sai ya faru, wancan ma da lokacinsa yayi sai ya faru. Shi yasa zaka ga Allah baya tsayawa a aikinsa. Kamar yadda na sha gaya mana, yau duk girman walittakan wali, kai ko manzo ne mursali ya mutu, rana ba za ta tsaya ba. Saboda dama an saita ta a wannan lokacin zai rasu, kuma ki ci gaba da aikinki. Ina fata an gane. Haka duk kafircin kafiri za a zo ranar da zai mutu, kuma in ya mutu ba abin da zai tsaya, ba abin da za a daina, saboda shi Allah ya riga ya gama aikinsa. Kai ne yanzu in ka shirya zaka tafi Kaduna gobe da safe, ana tashi da safe a gidanku sai aka yi mutuwa, kaga tafiya ta faci ta lalace. To shi Allah ba haka yake ba, duk abin da zai faru ya san da shi, kuma ya tsara, kuma ba abin da yake tsayar da shi daga aikinsa. Mutuwar nagari ba ta sa Allah ya dakata da aiki, mutuwar mutumin banza ba ta sa Allah ya dakata da aiki, haihuwar wani mutumin kirki ba ta sa Allah ya dakata da aiki, haihuwar mutumin banza ba ta sa Allah ya dakatar da aiki. Aikinsa yake, kullu yawmin huwa fi sha'an. Da haka Ubangiji subhanahu wataala baya hukunci wani ya tashi hukuncin. Duk abin da kaga yana faruwa na aikinsa ya riga ya gama, ya riga ya gama tsarawa, kawai lokaci ake jira. Da haka Sheikh Fauzan ya ce idza taqada al-muslimu zalika, idan musulmi ya kudurce wannan a zuciyarsa, arahahu, wannan zai bashi hutun zuciya, min kathirin min shukuki, daga yawan yawan shakkoki, wal awhami, da rudin ƙwaƙwalwa. Walakin laysa ma'ana zalika, sai dai fa cewa hakan ba yana nufin annahu yattakila alal qada'i wal qadari wal kitab, bawa ya miƙe kafa cewa to ai akwai kaddara, akwai abin da Allah ya riga ya rubuta ba zai canja ba, kawai ka ce to ni bari in yi zamana. A'a, kai kai naka, shi Allah yayi nasa. Shi yasa Bahaushe ma ya ce kana naka, Allah na nasa. Kana so ka zama malami, tafi makaranta, shi Allah ya riga ya gama nasa aikin, zaka zama ba zaka zama shi ya rubuta, amma kai ma je kai naka ƙoƙarin. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Kana so ka zama mai kuɗi, tafi ka nemi sana'a, tafi kai kasuwanci, tafi kai sana'a, tafi kai aiki. Allah shi ya riga ya gama nasa, za ka yi kuɗi ba za ka yi kuɗi ba shi ya rubuta, to kai ma yi naka. Idan aka yi sa'a nakan ya dace da na Allah suka zama ɗaya, sai ka ga buƙata ta biya. Amma in nakan bai dace da na Allah ba, to shine sai kai ta wahala, ba za ka cimma gaci ba tunda Allah bai kaddara maka ba. Amma duk da haka ba kai asara ba. A lahira Allah ba zai ƙirga ka cikin zaune gari banza waɗanda ba su tsinana komai a rayuwa ba. Ina fata an gane. Da haka wa yatrukul amal, ba zai yi mutum ya miƙa wuya, ya sake, ya shantake, ya miƙe kafa, ya ƙi yin aiki ba, ya ce ai kaddara ta riga fata. Huwa ma'amurun bil amali wa talabir rizqi, shi dan adam an umarce shi da ya aiki kuma ya nemi arzikin sa, wa filil asbabi, kuma ya aiki da sababba. Hadha min nahiyatil amali, wannan ta ɓangaren aikin dan adam kenan. Wa amma min nahiyatin nata'iji, amma ta ɓangaren cimma gaci da sakamako, fahiya biyadillahi azza wajal, wannan kuma yana hannun Allah mai girma da buwaya. Matashiya ta 111, Sheikh Fauzan ya ce, Sheikh Imam Tahawi ya ce, wa zalika min uqadil imani wa usulil ma'rifati. Kudirta wannan yana daga cikin abubuwa kullallu na imani, ma'ana masu wahala, ba kowa yake iya fahimtar su cikin sauƙi ba. Qada'u da qadar, magana akan kaddara takan rikitar da yawa daga cikin mutane. Da haka idan Allah ya fahimtar da kai, ka fahimci babin kaddara, kai masa fahimta mai kyau, to ka gode wa Allah. Wani sai dai ya ja baki ya shiru, wani kuma wani lokacin sai in ya saki baki ya wata magana sai ka gane kwata-kwata an yi gabas ne shi yayi yamma, yayi tafka tafkarsa. To idan Allah ya sa ka fahimci me ake nufi da kaddara, kaddara ta riga fata, kaddara shine ka sallama wa Allah cikin ayyukansa, sannan kai kuma ka yi naka.
Kaddara shine ka fahimci cewa duk abin da zaka yi baka isa ka yi sabanin abin da Allah ya rubuta ba. Duk ƙoƙarinka ba za ka canja na Allah ba. Duk yadda za ka kai ka kawo baka isa ka yi saɓanin yadda Allah ya ƙaddara ba. In ka fahimci wannan ba tare da ƙwaƙwalwarka ta rikice ba, to sai ka gode wa Allah subhanahu wataala, domin abu ne mai wahalar fahimta a babin aƙida, kuma shine ginshiƙin fahimtar al'amarin Allah. Idan ka fahimci ƙaddarar Allah, to ka fahimci ginshiƙi jigo cikin fahimtar al'amuran Ubangiji subhanahu wataala. Sai ce hadhihi al-aqidatu, abin da ake nufi wannan aqida, aqidatul qada'i wal qadari, aqidar sanin hukunci da kaddara Allah, min aqidatil imani billah, yana daga cikin aqida ta imani da Allah subhanahu wata'ala mabuwayi mai ɗaukaka. Fallazi la yakunu mu'minan bil qada'i wal qadar, duk wanda bai yi imani da kaddara da zartarwar Allah ba, la yakunu mu'minan billahi jalla wa ala, bai imani da Allah mai girma da buwaya ba. Bal kana muntaqisan lillahi, bar ma dai zaka ga yana tauye Allah, an gane ko, yana rage wa Allah matsayi da daraja ta wani ɓangare. Fal imanu bihi, dan haka yadda da kaddara, min al aqidati, yana daga cikin kudiri, wa laysa min al ashiya'i athanawiyya aw al far'iyya, baya daga cikin abubuwa na sama sama wanda wasu suke ɗaukar su kamar cikon zance, ba wai tushen magana ba, a'a. Fal imanu bil qada'i wal qadari min samimil aqidati, imani da kaddara yana daga cikin ƙashin baya na aqidar musulunci. Wa huwa rukunun min arkanil imani, jigo ne daga cikin rukunnan imani. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce al iman, shi imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, shine ka ba da gaskiya ga Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar lahira. Sai ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara kyakkyawa da kuma mummuna. Da ka imani da kaddara yana daga cikin abubuwan da suke wajibi wanda kowane mumini sai ya yarda da su kafin ya zama mumini. Sannan kuma ba wai ka san shi a dunkule ba, a'a, ka san shi a ilmance kamar yadda aka yi bayanin nan daki daki. Dole ne ka san cewa komai a duniyan nan baya faruwa sai da sanin Allah, kuma da ikonsa, kuma da hukuntawarsa, kuma yadda ya so haka zai kasance. Kuma kafin abin ya kasance Allah ya rubuta shi, kuma ya tsara shi, kuma ba zai saba yadda ya kaddara yadda ya tsara ba. Kuma in duk duniya za ta taru ta canja, ba ta isa ta canja ba. In Allah zai kaddara abu, ba wanda ya isa ya canja. In Allah bai kaddara faruwar abu ba, duk duniya ba wanda ya isa ya sa wannan abin ya faru. To wannan yana daga cikin jigo na imani wanda dole ne kowa ya yarda, kowa da ya sallama. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon yin imani da kai bisa ga manufofinka kamar yadda kake so, kuma bisa ga koyarwar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Shafi yana cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi. Nayi imani da Allah da duk abin da ya zo daga Allah bisa ga manufar Allah. Wa amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Nayi imani da duk abin da annabi ya faɗa, da duk abin da ya zo daga annabi, kuma bisa ga manufar annabin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.